Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar
Faruk!
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne.
Rumaisa. Ashe da ma ina da rabon sake ganin ki?
Ni ma na yi matuƙar mamakin ganin ka. Gashi nan ka zama cikakken mutum.
Yanzu dai duk ba wannan ba. ‘'Ya'yanki nawa?
A'a, ba ta da aure. Da gaske nake maka, ai ba abin mamaki ba ne ba har yanzu ba ta da aure.
Da gaske baki da aure?
Waye menene ne matar gidan ga menene?
Yanzu dai sauri nake. Akwai wani kes yana jira na a kotu. Mi exchange number, ma yi magana daga baya.
To shikenan.
Rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne.
Faruk kenan. To wannan wani irin kes ne da kai wanda na kana gaggawar tafiya haka?
Rumaisa kenan. Kin fi kowa sanin cewar idan na yi alkawari ina cikawa. Rumaisa, ina son ki a karo na biyu.
Da gaske?
Matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
To sai mu yi magana. Na gode.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu.
Amma Sakina, na yi mamaki da kika yi azarbabin cewa Faruk bani da aure. Me yasa kika yi haka?
Wataƙila hakan ya zama silar farin cikinki.
Ta yaya hakan zai iya faruwa?
Ke dai kawai ki bani dama in baki gudunmawar da zan iya baki. Ai naga auren ki ya ce zai yi ko?
Haka ne. To amma ni me kike buƙata ta ɓangare na?
Abin da zan buƙata ba zai wuce wasu 'yan kuɗaɗe da zan yi amfani da su wajen tabbatar da abinmu ya tafi akan tsari.
Kamar ya kenan?
Kamar ita ce ɗaya nan zaune, Can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba?
Shikenan, na fahimta. Yanzu zan fara tura miki 200,000, sai ki je ki ci gaba da yin shirye-shiryen naki, sai kuma ya tafi inda muka tsara.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
To yayi. Na ji daɗi sosai. Har kin wanke wancan laifin naki da kika yi.
Ƙawata kenan, da hakkin ɗau zafi.
Ya an kai, ya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba.
Wash, jiki da jini wallahi, ko ya kan motsa shi sai ka ji a jikinka.
Daga ina yake? Kuma ina kika je?
Daga shigowa ta ko zama ban yi ba, ni da gidana a ce ba zan samu nutsuwa ba. Haba Dauda, me yake damun ka ne?
Ke ya kamata a yi ma wannan tambayar, Sakina. Kina mata aure amma ba kiya iya yi ma kanki shamaki da yawo. Ko kunya ba kiya ji, kullum kina kan hanya?
To bari ka ji, ni supermarket na je na yo mana sayayya, kuma na san abin nan da na siyo ba iya ni kaɗai zan mora ba, har da kai ma za ka mora. Ko akwai kuɗinka a ciki?
Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti, sannu da zuwa.
Yawa, sanu suna. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Amma anti, lafiya na ga kin fita ke kaɗai yau? Na san duk inda zaki tafi tare da ni muke zuwa.
What? Ina na je? Yanzu Husna, rainin da yake tsakana da ke har ya kai matsayin da idan na fita na dawo sai kin tambaye ni ina na je? Yaushe kika min irin wannan mugun rainin? Ko zaman ki nake a cikin gidan nan?
Ba haka ba ne, amma dai.
Amma me? Na ce amma me?
Amma supermarket shine zaki je ki yi na a waje? Sai yanzu kusan ƙarfe 3 zaki shigo gida?
Kamar ya na je na yi ni a waje?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ku
Zo, Alhikima ce za ta baku magunguna kyauta akan kowace irin jinya da kowace irin larura a daidai wannan lokaci da muka faɗa da izinin Ubangiji. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar Alhikima ce wacce ta shahara a faɗin duniya, musamman wajen ba da magunguna akan larurorin al'umma, kuma al'umma su yi fatan alkhairi da godiya sakamakon waraka da ake samu. Domin faranta wa al'umma, musamman masu ƙananan ƙarfi wanda suke fama da cututtuka kuma ba su da damar siyan magani. Wannan cibiya ta Alhikima daman a duk shekara tana ware wasu lokuta wanda take raba magungunan ta kyauta fi sabilillahi ga waɗanda suke fama da cututtuka kuma ba za su iya siyan magani ba. Wannan cibiya alkhairanta ya faɗo cikin Adamawa, musamman cikin garin Jimeta, inda za ta raba magunguna ga masu larurori kala daban-daban kyauta ba tare da kuɗi ba. Ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamnan jihar Adamawa, kuma ina miƙa gaisuwa da girmamawa ga mai martaba Lamiɗan Adamawa. Cibiyar Alhikima za ta zo cikin garin Jimeta a ranar 15 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki ta 2023, wanda shine zai kama ranar Talata. Mutanen da suke Jimeta za su same mu a Jambutu Bypass kusa da Endrom, kuma za mu yi tsawon kwana 5 muna ba da magungunan mu kyauta ba tare da kuɗi ba, insha Allahu Rabbi. Dama ce muka baku wanda in ka zo kawai rigista za ka yanka ta cibiyar Alhikima, daga nan mu baka maganin mu waɗanda ake karɓar su da manya-manyan kuɗaɗe, za mu baka su kyauta domin buƙatar addu'o'i a bakin al'umma. Za mu tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magungunan mu kyauta a cikin jihar Filato da izinin Ubangiji, inda za mu fara wannan aiki tun daga ranar 5 ga watan 9 har zuwa ranar 15 ga watan 9 shekara ta 2023. Kwana 10 za mu yi muna raba muku magunguna mutanen Jos. Za a same mu a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Iya abin da za ka yi kawai, za ka yanki rigista ne daga cibiyar Alhikima. Daga nan sai ka faɗi kowace irin matsala da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, muna da magunguna masu yawa, muna da magunguna mabambanta. Ku yi amfani da wannan dama wajen sanar da 'yan uwanku da abokan arzikinku, musamman waɗanda suke fama da cututtuka kuma suke da ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon addu'a a gare ku al'umma, Allah ya sa mu gama wannan ayyuka na alkhairi lafiya, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma ɗaukaka. Ni ne naku Abdullahi Alhikima, ina gaisuwa ga masoyana a duk inda suke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar.
Ka fita ofis, baka san lokacin da na fita ba, kawai fa dawowa ta ka gani. Kaga baka da dalilin cewa na fita na daɗe a waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga yau sai yau kada ki sake shiga hurumin da ba ni na saka ki a ciki ba. Kina ji na ko? Ba na son raini.
To shikenan, yanzu zai anti mai da wukan. Ya hau.
Shikenan, amma kar ki sake.
Insha Allah.
In koma dai menene?
Wai Sakina, ba kiya tausayi na ne? Duk ina yake so ki zubar da soyayyar da muka ɗauka tsawon lokaci muna yi, da har kike nema ki ruguza rayuwarmu.
Dauda, ka fa san kai ne mijina, kuma tsananin soyayyar da nake maka shi yasa na yadda har na yi zaman aure da kai. Amma me yasa kake so sai ka rinka tayar da fitina a tsakaninmu akan abin da bai kai ya kawo ba? Ka riƙa yin haƙuri mana. Sai ka ce kai kaɗai ne namijin da yake da aure? Kowa fa da kake gani, duk namijin da kake gani haƙuri yake yi da matarsa.
In zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan, buɗe kunne ku ji.
Allah ya labai, a taimaka mana. Yarinyar nan mareniya ce, ba mu da kowa sai Allah. Gashi wa'annan yaran sun zo sun keta mata haddi.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Da yardar Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen gano gaskiya a cikin wannan al'amarin.
Mun je wurin 'yan sanda ma, amma haka dole muka haƙura saboda ba mu da cikakkiyar hujjan akan abin da ya faru su suka aikata.
Hajiya kenan, yin kes da irin wannan lalatattun yaran 'ya'yan masu hannu da shuni yana da wahalar sarƙaƙiya.
Saboda iyayensu suna yin amfani da kuɗi ne wajen dole sai sun kuɓutar da su.
Sai an gane ranar.
Mu dai dan Allah ku taimaka mana kamar yadda Allah ya taimaka muku.
Hajiya, zan so a ce gobe ki dawo saboda ki samu damar ganawa da Barista Faruk.
To shikenan, in Allah ya yarda gobe zan dawo. Allah saka da alheri.
Amin.
Matar mutum biyu. Ranar karo da ganda, ya za a yi zuma a tanda, ƙarshen ƙure a barɗa, yanayin hawa da sanda.
In zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Wallahi ba kyau kika ɓata rai.
Matar mutum biyu.
To ai ba ni da wani zaɓi wanda ya wuce wannan ɓacin ran. Ta ya za a yi duka duka yaushe na shigo cikin gidan nan, amma kana maganan zaka saka kafa ka tsallake kai tafiya, kuma tafiyan nan kusan ma in ci babu takamaiman lokacin dawowa.
Wata 6 kamar kwana 6 ne a gurin Allah.
To amma ni tunda nake wannan dai shine karan farko da na taɓa ganin hakan ya faru, a bakinka kaɗai na fara jin haka. An yi aure sati ɗayan farko, amma kuma zaka sa kafa ka tsallake kai tafiya har na tsawon wata 6, ni kaɗai zan zauna a cikin gidan nan, ni kaɗai? Haba.
Yanayin kasuwancinmu ne haka, amma ni na yi alƙawarin wannan ita ce last, amma second ɗin da zan yi ne miki alƙawarin ni zan yi ƙoƙarin akwai takardu da zan cike su saboda yanayin policy na duniya yanzu da ya shigo, za a yi miki da bizar ki da komai, duk inda zan je za ki iya biyo ni. Kin ga yanzu abin zai zama miki da sauƙi ko?
Duk hakan zai faru ne fa bayan wata 6. To a cikin wannan wata 6 fa ni kaɗai fa zan zauna fa cikin kaɗaici a cikin gidan nan.
Ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani.
Kai jama'a, wannan wani irin al'amari ne, wata 6 da tafiyanka, ka dawo amma kwata-kwata babu maganar tafiyar mu tare kamar yadda ka yi alkawari?
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan, waye mijinta ciki, waye mai gidan, wai ko aljana ce matar gidan, matar mutum biyu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barista.
Barka shigowa.
Su wane ne suka cika mana reception din ne yau?
Masu kes ɗin gonan nan ne wanda muka je ƙauyen su last week, sai kuma masu kes ɗin fyaɗe da aka yi wata yarinya yau kimanin sati 2 da ya gabata, su ma sun zo ƙoƙarin shigar da ƙara.
Ok. Ka san wannan kes ɗin shine ya cinye mana lokaci. To amma alhamdulillah tunda mun yi nasara.
Haka ne sa. Ai mun yi nasara. Kaga kenan daga ƙarshe ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wato barista, ni fa ba wai nasarar da muka yi da wannan kes ɗin ce tafi burge ni ba.
Amma wannan ai shine burin dukkan wani lauya, ya yi nasara akan kes ɗin da yake jagoranta.
Ai wannan ita ce matsalar da take kai kawo a tsakaninmu. Idan da kowannenmu zai tsaya tsayin duka wajen ganin cewar gaskiya ta yi nasara, kuma mu kyamaci kare duk wani mara gaskiya, to da hakan kaɗai ya isa ya sa ƙasarmu ta ci gaba.
Gaskiya ne barista, amma abin da yake bani mamaki sai ga mutum ya hakikance akan sai ya kare mutumin da ba shi da gaskiya akan kes.
To wannan shine asalin ma'anar son zuciya. Allah dai ya kare mu, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin summa amin.
Yawwa, yi wa masu kes ɗin gonan nan magana, mu ga me za mu tattauna a kai.
Ok sa.
In zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka ji ni mai nema.
Yawa baba, ina jin ka. Wanne bayani muka samu dangane da batun gonan nan?
Ranka ya daɗe, ba na ce ba mu samu komai ba, amma dai akwai shaida guda ɗaya da ya yi alkawarin faɗin gaskiya na abin da ya sani a kotu.
To alhamdulillah. To ai Malam Iliya, mu komai ƙanƙantar shaida za ta iya zama mai amfani a wajenmu. Tunda dai kaga a halin yanzu ba mu da komai wanda za mu iya gabatarwa a kotu.
Wannan haka yake.
Yanzu yi min bayanin hujjar taka mu ji ko za mu iya samun wani bayani daga cikinta.
To, akwai wani dattijo wanda a yanzu haka shine limamin garinmu. Shi wannan limamin tsufansa da girmansa ya sa yanzu baya yin limanci. Amma shi asalin wannan dattijon da shi da iyayenmu gaba ɗaya abokan juna ne, tare suka taso kuma suka yi abubuwa tare. Haka kuma ya tabbatar min ya san da batun wannan cinikin.
To alhamdulillah, yanzu ina ganin sai mu sa rana mu zo garin naku domin ganawa da wannan dattijan kafin ranar zuwa kotu ko?
To babu damuwa, ranka ya daɗe, shi kenan.
To ba matsala, sai ka ji mu insha Allah.
Sai na gan ku. Eh, Allah ya kawo ku lafiya.
Mun gode. Sannu.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan, matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu ƙaruwa. Wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. To albishirinku mutanen Zandara da ke yau gani a garin ku, ni ne da kaina na zo. Idan kuna son ƙarin bayani za ku iya zuwa Ma'ahada Anwar daga gabas, za ka ga bene mai doron zabo, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. A garin Agadas kuma muna a Zinde Famfon Kurma na gabas, da kayan ramfon hannunka na hagu za ka ga ƙoha ja, nan ne muke insha Allah. Wanda suke cikin Agadan Yamai kuma muna nan Basura daidai Ilyasu Garbe, da ka zo nan ka kira lambobin mu za a gwada ma inda muke insha Allah. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Wanda suke a garin Arlit su kuma za su iya zuwa Bukkoki ta kudu, da sun zo su tambaya da makarantar Malam Mutare za a gwada musu inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah ya yarda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, backward, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu da izinin Allah mun tanadan muku wannan magani na cutar sanyi.
Kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV, ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, bi izinillahi zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa? To albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin Musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini? Duk wanda yake fama da ciwon hawan jini, ko ya yi shekara nawa, ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faƙad ta da nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantaccen magunguna akan addinin Musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ayye, matar mutum biyu. Ayye, ga matar.
Rumaisa kenan. Ban yi tunanin zan ƙara ganin ki kwana kusa haka ba. Kuma ko da na ganki, ban taɓa tunanin zan ganki a cikin irin wannan yanayin ba.
Faruk kenan. To wani irin yanayi kake magana akai kenan?
Yanayin da kike ciki a yanzu ya nuna min cewar kina hutawa matuƙar hutawa. Kuma farin cikin da yake bayyana akan fuskarki ya bayyana min cewar baki da wata matsala.
Kana nufin kenan yanzu idan ka kalli fuskata za ka yi karanto abin da yake cikin zuciyata kenan?
Kin san masu iya magana sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kuma ke ai ba baƙuwata ba ce.
Haka ne, amma ina mai tabbatar maka da cewa idan har ka ga farin ciki yanzu akan fuska na, baya rasa nasaba da ganin ka da ni a wannan lokaci.
Allah sarki Rumaisa. Gabaki ɗaya kin canza. Tamkar ba Rumaisan da na sani a baya ba.
Yanzu a ina kake aiki ne?
Ina aiki ne da wata private chamber. Dama sun bani offer yin aiki da su tun ina law school, idan ina da sha'awa bayan na kammala karatuna.
Alhamdulillah, na taya ka murna, burinka ya cika, ka zama barista.
Na gode sosai.
To amma Faruk, me yasa tun bayan rabuwar mu baka ƙara nema na ba har zuwa wannan lokaci?
To, Rumaisa, kin san yanayin yanda rayuwa take. Muna namu ne, Allah na nasa. Kuma na Allah shine gaskiya.
Na san da haka, amma kuma dole na san cewa kana da wani dalilin da yasa ka aikata haka.
Tabbas akwai dalili. To amma mene amfanin faɗarsa? Tunda mai faruwa ta riga ta faru. Bayan tsawon wannan lokaci gashi mun sake haɗuwa a karo na biyu. Kuma tabbas ina jin cewar za mu cika burinmu a wannan lokacin.
Ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, ya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar?
Akwai abin da yake faruwa da Anti Rumaisa. Kwana biyu ta canja. Kowane lokaci tana iya fita. Sannan ba za ta dawo ba sai lokacin da ta ga dama. A gaskiya akwai damuwa. Amma ko menene, da sannu zan gano shi insha Allah.
Kamar ita ce ɗaya nan zaune. Can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce Ko ba ita ce ba, ko ma dai menene?
Hello baby.
Wata rana sai an gane.
Tabbas babu wani matsayi ko yanayi da yake na har abada a rayuwa. Ganin Faruk ya sa na ƙara tabbatar da hakan, domin kuwa ban taɓa tunanin zan ga Faruk a cikin irin wannan yanayin ba. Inda a ce Faruk shine mijina a halin yanzu, na tabbatar zai kula da ni matuƙar kulawar da nake fatan samu a koda yaushe. Har yanzu ina iya tuna ranar rabuwata da Faruk ta ƙarshe, kuma ita ce rabuwar da ban sake tunanin zan ƙara saka shi a cikin idona ba.
Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne?
Ita ce ne ko ba ita ce?
To amma Faruk, me yasa tun bayan rabuwar mu baka ƙara nema na ba har zuwa wannan lokaci?
To, Rumaisa, kin san yanayin yanda rayuwa take. Muna namu ne, Allah na nasa. Kuma na Allah shine gaskiya.
Na san da haka, amma kuma dole na san cewa kana da wani dalilin da yasa ka aikata haka.
Tabbas akwai dalili. To amma mene amfanin faɗarsa? Tunda mai faruwa ta riga ta faru.
Matar mutum biyu.
Tabbas kai gaskiya Faruk, hukuncin da na yanke wa rayuwata ban yi tunani a kai ba. Gashi yanzu ina cikin da na sani dumu-dumu kamar dai yanda ka guje min tun a wancan lokacin.
Ya an kai, ya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zan.
Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha.
Mai gidan wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ita ce ne ko ba ita ce ba?
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Menene? Wata rana sai an gane.
Kina nan kina ta chatting ɗinki da kika saba ko?
Har kin dawo kenan.
Na dawo.
Na zata ba da wuri zaki dawo ba, dan na ga kwana 2 idan kika fita.
Kamar ya kwana 2 idan na fita, me kike nufi? Wai ki yarinya nan ba hana ki mishi shige al'amura na ba? Dole sai kin saka min ido, ba za ki haƙuri ba ki a rayuwarki?
Haba anti, daga ni sai ki fa a cikin gidan nan. Idan bai yi fira da ke ba, da wa zan yi?
Kina nufin wannan tambaye tambaye da bincike bincike naki da wannan shekin sa ido shine hira? To bana so, tunda kin fi kowa sanin bana son ana mishi shigi, kwara kwara ki makan ki faɗa kin daina, bana so.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri.
Ki je mota. Na zo da kaya, ki je ki shigo da su.
Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Sakina. Sakina. Sakina.
Haba da Allah, wannan wani irin kira ne haka? Sai ka ce wani makaho.
Yan Sakina, wannan chatin ɗin da ke tsakar dare ya fiye miki fita haƙƙin mijinki kenan?
Menene amfanin fita hakkin mijin da bai san ma'anar hakkin matar shi ba?
Yanzu kina da bakin magana, Sakina. Wani haƙƙi ne naki wanda na gaza cikawa?
Me ka ɗauka cewa shine hakkina akan ka, Dauda?
Ina matsayin mijinki kike kira na da suna na Dauda gatse haka babu mutuntawa?
A'a. To menene aibin sunan naka? Gani na ba shi da wata illa ko?
Sakina, ki ji tsoron Allah. Ki tuna cewa Allah zai tambaye ki yadda kika gudanar da rayuwar aurenki da kuma yadda kika mu'amalanci mijinki.
Ka sani fa, samun nutsuwar mace a cikin gidan mijinta ma fa yana ɗaya daga cikin hakkin da miji zai bai matar shi. Yanzu kai tsakaninka da Allah da manzansa ka cika wannan hakkin?
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki Ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.